Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan nuna muku yadda ake magance wata matsala wanda mutane da dama na karɓi saƙonni da yawa akan yaya za a yi wannan abun, wasu su ce in taimaka in yi waye dai. To yau dai Allah ya ba mu dama za mu nuna muku yadda za ku magance wannan matsalar. Wannan matsalar ba komai bace illa mutane da yawa suna yin amfani da WhatsApp, sai ya kasance kawai suna zaune sai su ga lambobinsu an kukkulle musu. To darasinmu na yau zan nuna muku yanda ko da an kulle maka lamba, an yi maka abu kamar haka, zaka ga an yi banning lambar ka, ma'ana lambar ka ba za ta yi WhatsApp ba. To darasin zan nuna maka yanda ko da a ce an yi banning lambar taka, zan nuna maka yanda zaka buɗe ta, saboda mutane da dama wasu lambobin su ne wanda kowa ya san su. To amma saboda yanayin kan cewa WhatsApp sun rufe su, sai ya sa gaba ɗaya WhatsApp ɗin ya fita daga ransu, saboda ba da lambobin su na asali suke yin WhatsApp ɗin ba, kuma sun rasa lambobin wasu daga cikin abokanansu. Wani kuma baya jin daɗi idan ma ya sake sabuwar lamba yau wani magana ya ce masa waye, irin dai wannan abin, sai ka fara faɗan wane ne kai sannan zaka iya ci gaba da chatting da mutum, saboda an kulle maka lambar ka, kuma shi wannan abokin naka ko wani aboki ko kawarka ko waye ba su san ka da wannan lambar ba, saboda ka buɗe wata waccan kuma ta asali an riga an rufe maka. To menene yake sa ake rufe lamba ta WhatsApp? Kamar yadda na faɗa muku, masu amfani da WhatsApp GB, FM WhatsApp, WhatsApp Indigo, WhatsApp, ga sunan dai kala kala irin wayannan WhatsApp din, sai na ce muku kar ku dinka amfani da wayannan WhatsApp din, su suke sawa ake kulle wayannan lambobin na WhatsApp, saboda kamfani ya gaya muku kan cewa ku daina amfani da irin su. To amma darasin nan namu a baya, tunda na muku jawabin wannan abun, wasu daga ciki sun fahimci me yake faruwa, to amma lambobin su a rufe suke. Sai ya kasance yanzu kuma za mu nuna muku yadda za ku buɗe lambobin ku idan an muku irin wannan banning din, an hana lambobin ku yin WhatsApp. To amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna mishi, sannan kuma ku danna mun ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina yi kowa fatan alheri.
To kamar yadda na yi bayani a baya, wannan bidiyon shine akan yanda duk wanda lambarsa aka rufe ta, kamfani ya rufe ta, ya daina yin WhatsApp, to wannan bidiyon nasa ne, ya kamata ya kalle shi, zai iya dawo da lambarsa. Saboda da yawa kamfani sun rufe muku lambobin ku, ba sa yin WhatsApp, wasu sun haƙura saboda ba su sanya za su yi wannan abubuwan ba, wasu kuma sun duba a YouTube, amma kasancewa bambancin yare da Turanci ake yi, sai ya kasance da yawa ba su fahimci me ake rubutawa ba, ko kuma ba su fahimci yaya za a yi wannan abun ba. To wannan Allah ya kama wannan lokaci za mu yi muku shi da Hausa, ku gani me ya kamata ku rubuta a gurin da ya kamata ya dace ku rubuta, yanda kamfani ya kamata su dawo muku da lambobinku na WhatsApp da suka rufe muku. Saboda wasu rashin wannan abin sai ya sa ma WhatsApp din ya fita daga ransu, wasu kuma sun haƙura ma da lambobin, suka buɗe wasu sababbin lambobi. Kun ga kuwa wannan abu ne mai mahimmanci wanda duk wanda yake cikin wannan matsala ta lambar sa a rufe masa ita ta daina yin WhatsApp, gaskiya ni kaina na san ba daɗi. To amma wannan bidiyon nawa zai nuna maka yadda zaka dawo da lambar ka idan aka rufe maka ita. To menene abin yi na farko? Abin yi na farko, sai ka shiga haka, ka shiga cikin WhatsApp Play Store, wannan WhatsApp ɗinka, normal WhatsApp, kamar za ka yi sabuwar rijista, sai ka danna. Kana dannawa akai, kowa ya san da kan cewa nan ce gurin rijistar ta WhatsApp, sai ka danna akai. Kana dannawa, to wannan tana daga cikin lambar mutumin da ya mun bayani, ya ce min yana so za a dawo masa da lambar sa, amma yayi yayi ya rasa ya zai dawo da ita. Zan gwada misali da wani wanda daga cikin subscribers ina wanda suka turo min da lamba, suna so za a dawo musu da lambar su ta WhatsApp. To wannan shine lambar. Daga nan gurin sai ka saka country code ɗinka, kowa dai ya iya rijista ta WhatsApp. To yanzu bari in saka lambar WhatsApp ɗin, sai ku ga me take rubutawa: 070 38 01 8817. Yanzu bari ku ga me za su rubuta. Kun ga me suka rubuta? Aka ce me? Kun ga lamba ta, aka ce your phone number +2347038018817 is banned from using WhatsApp, contact support for help. Sun ce wannan lambar taka mai suna 07 +234703801188817 sun kulle ta daga yin WhatsApp, is banned from using WhatsApp, an dakatar da ita daga amfani da WhatsApp. Sai aka ce mai contact support for help. To kana ganin wannan abin, abin da zaka fara yi, sai ka yi screen capture, ka yi screen munch, ma'ana ka ɗau hoton wannan abin kamar yadda ake ɗaukan hoto, sai ka ɗauki screen ɗinka. Kun ga gashi na ɗau wannan hoton na ajiye akan wayata. Sai ka yi me? Sai ka zo ga guri nan da aka rubuta support, sai ka danna akai. Kana dannawa akai, sai ka zo nan gurin, a nan gurin haka, sai ka zo sai ka yi rubutu. Sai ka ce misali, sai ka ce yanda za ka rubuta kenan, sai ka ce dear, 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 sai ka ce team, ma'ana kana magana da team ɗin WhatsApp. Sai ka yo ƙasa. Kusan tsarin rubutu yana da kyau ka tsara shi yanda kamfani shi ma idan ya gani zai san wannan wanda ya rubuta wannan rubutun ya san me yake. Idan ka yo ƙasa, sai ka yo ƙasa haka, sai ka ce My mobile, kun gani, sai ka ce number, my mobile number, sai ka rubuta, sorry, number, kun ga kamar haka, sai ka rubuta sunan lambar ka. Yanzu kamar wannan wadda aka kulle din, sai na ce +234 70 38 01 8817. Wannan ita ce lambar da aka rufe daga kamfanin WhatsApp ɗin nan. Kuma sai ka goge, zaka iya saka lambar ka. Wannan ita ce wadda aka rufe, ina gwada misali ne da ita. Nan gurin sai ka cire, sai ka saka lambar wayar ka, sai ka ce has been, kun ga haka, sai ka ce blocked, kun gani, blocked by WhatsApp. Abinda kake nufi a nan, kace dear team, kamar kana magana dear kamfanin WhatsApp kenan. Sai kake cewa my mobile number wannan kaza kaza, wannan lambar tawa has been, mai suna kaza kaza, has been blocked, an rufe ta a kamfanin WhatsApp ya rufe min ita, by WhatsApp, kuna gani, has been blocked by WhatsApp company, kun gani, WhatsApp company. Wannan rubutun da na rubuta shine abin da zaka rubuta, sai ka sa full stop. Amma me, idan ka iya tsarin rubutu na Turanci, kai ma zaka iya zuwa sai ka rubuta, ka tsara dai wani abu, bayani da zai iya jan hankali. Amma dai wannan yanda na rubuta muku, na dawo da lambobi da yawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ta wannan hanya. Kana rubuta blocked by WhatsApp company, sai ka yiwo ƙasa. Kana yi wa ƙasa haka, sai ka je ka rubuta, sai ka rubuta I want, kun ga haka, to log in again, I want to log in again on WhatsApp. Abinda kake nufi a nan, kana so za ka ƙara shiga da lambar ka WhatsApp, kuna ji? Sai ka ce because, ma'ana saboda, because it is my main number. Kun ga haka? Kana rubuta it's my main number, sai ka danna full stop, sai ka ƙara yi wa ƙasa, sai ka ce please resolve the issue. Sai ka yi ƙasa, sai ka ƙara rubuta thanks, ma'ana ka gode, thanks. To yanzu bari in karanta muku mai na rubuta a ciki tun daga farko har ƙarshe. Kace dear team, ma'ana kace kamfanin WhatsApp, my mobile number kaza kaza, ma'ana lambar wayata mai suna kaza kaza kaza, has been blocked by WhatsApp company, kamfanin WhatsApp ya rufe min ita. Da ka rubuta haka, sai ka zo by WhatsApp company, sai ka yi ƙasa, sai ka rubuta I want to log in again on WhatsApp because it's my main number. Kana gaya wa kamfani kan cewa irin su buɗe maka lambar ka, kana so zaka ƙara rijista da lambar ka saboda wannan ita ce lambar ka, misali main number ka ko lambar da aka san ka da ita. Zaka iya tsara turancin yanda kake so. Sai ka rubuta a nan gurin please resolve the issue, ma'ana kana so su gyara maka wannan issue din. Sai ya kasance gashi nan aka ce add short screen. Kun san a farko da mun ɗauki abin da yake nunawa a screen, mun ɗau hoton abin, amma me is optional, wannan ba dole sai ka yi shi ba. Sai ka zo sai ka danna akan nan plus haka. Kana dannawa akai zai kai ka cikin gallery ɗinka, sai ka danna akan gallery. Kun ga kana dannawa akan gallery, kana danna akan gallery, wannan hoton da ka ɗauka gashi nan, screenshot ɗin nan wannan, sai ka zo sai ka danna akan sa gashi nan haka. Kana dannawa, kun gani ka sa shi akai wannan hoton dama na error, ma'ana abin da suke rubuta maka idan da lambar taka ta rufe, wannan kenan. Ka ce your phone number has been banned, wannan ne hoton. Sai ka danna akan nan gurin, sai ka danna akan mark ɗin nan. Kana dannawa suka ce can't load photo, try again. Bari a ƙara yi. Ya ce hoton ba zai hau ba, sun ce try again. Kun ga haka, sai ka ƙara dannawa, sai ka danna akai, sai ka danna akan nan. To matsalar hoto ne dai, hoton bai hau ba. Kana rubutawa, tunda dai suka ce optional, ko da ka sa hoton bai hau ba, kawai za ka zo nan gurin ka danna next. Wannan optional ne, saka hoton nan ba dole ba ne dama. Sai ka zo nan gurin ka danna next. Kana danna next, kun ga ya rubuta searching. Kun ga me aka ce? Is this your phone number? Change your phone number, see number kaza kaza kaza. Kun gani haka? Sai aka ce sai ka duba, sai ka ce gashi nan been blocked by someone. Sai labarin duba muku me ya kamata a ce ka saka. Aka ce see number instead of contacting them out. Kun gani haka dai, verifying the phone number problem, sending receiving connection problem. To kun ga waɗannan abubuwa duka baya daga cikin matsalolinka. Abinda ake nufi search FAQ, ma'ana search frequent asked question, ma'ana tambayoyin da ake yi akan WhatsApp. Ko da a ce wannan yana daga cikin matsalolinka, to idan ka duba abin da yasa kuga ina duba, na ɗauka zan ga sun rubuta number banned number, misali lambar da aka rufe maka. To tunda baya daga ciki, sai aka ce mai, sai ka danna anan "This doesn't answer my question", ma'ana wannan tambayoyin nasu duka da suka saka bai amsa maka tambayar ka ba, shine abin da ake nufi anan. Sai ka danna akai. Kana danna sai kai haka, kana yi haka, to kun ga yayi. Wannan shine hanyar da ake yi. To kun ga yanzu tunda na riga na tura, sai ka zo nan, misali nan ya nuna min mail, sai in danna akai. Ina danna akai sai kai haka. Kun ga yana yin haka, sai ka tabbatar kan cewa wannan ne mail ɗinka kamar dai yadda kuke gani. Kun ga haka, gashi nan ya nuna maka da hoton da komai da komai abin da kai akai. Kun gani? Kun gani, gashi nan da saƙon da ka tura da komai da komai. Kun gani? Sai ka zo mai, sai ka danna akan nan. Dama zai kai ka cikin email ɗinka ne, sai ka danna akai. Kan ga kana danna, kun gani, za ku gani mai na rubuta, ga abin da na rubuta, ga shi kaza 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 da lambar wayar da komai. Amma mai sai Nura Android support WhatsApp waye, wannan shine email din WhatsApp din. Sai ka danna akan nan. Kana danna haka, to saƙonka ya je. Saƙonka yana tafiya, shikenan ka gama da su. Sai ka jira zuwa ɗan lokaci, ka bashi kamar sati ɗaya. Idan bai yi ba a sati ɗayan, sai ka tura kamar guda biyar ko shida a lokaci ɗaya. Ka tuttura, ka tuttura, kana duba, sai ka duba email ɗinka. Bari ku gani, WhatsApp suna turo wa mutum sako kan cewa sun ga wannan saƙon da ya tura. Duk da dai na san kwamfuta ce take automating abin, automatic yake zuwa, za ga sun turo ma sako a matsayin sun ga saƙon ka ya je. To amma me za ka tabbatar? Sai ka shiga cikin email ɗin da ka tura musu, sai ka danna akai. Kana danna yanzu kun ga gashi nan an rubuto mu question about, sai ka danna akai. Kun gani, question about WhatsApp for Android. Kun gani, na tura musu, suka ce "We have understand you are currently unable to access WhatsApp and are working delightfully to answer your question, your request. Likely to answer your request. We appreciate your patience and will be back to you as soon as possible for more information." Wannan suna nuna maka cewa sun ga saƙon da ka tura musu, kun gan shi na a ƙasa, amma ba da dadewa ba za su taɓo ka. Idan suka buɗe maka, zaka ga sun turo maka message. Wani lokacin kuma ba sa taɓo mutum su ce masa sun buɗe masa, kawai sai dai ka gwada lambar ka, zaka ga tayi.
Koyar guraren da ne kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina yi kowa fatan alheri.